Ɗaurin ɓoye kashi na biyu, alhamdulillah. Tsoro na ɗaya Barratu, kada dai ya kasance irin mijin da na daɗe ina ta muradi ne na kore shi da kaina. Kin ga irin motar da ya zo da ita kuwa? Ta faɗa cike da fargaba da ke fitowa fili ƙarara babu musu. Murmushi Barratu ta yi sannan ta ƙara karkaɗa kuɗaɗen nan. Kin ga malama, ki kwantar da hankalinki, tun da dai kin gano haka ba za ki makara ba. Waskewa za ki yi kawai ki kira sa ki nuna ke fa ba ki son kuɗinsa, ya zo ya amshi abinsa. Gwada shi dama kike yi. Ba ta tsaya ba ta gama jin ƙarshen zancen, ta zaro wayarta da hanzari ta soma lalubo ta inda ta jefar da wayar nata. Bayan ta gano wayar ne ta fara laluben inda ta jefar da lambar tasa. A can cikin blacklist ta ga lambar sa. Da hanzari ta cire ta daga blacklist sannan ta soma kiransa. Wannan kenan. A daidai lokacin da ta cire lambarsa a blacklist ta fara kiransa, yana nan a cikin mota a lafe. Mahmud na tambayarsa yadda suka kaya yana dariya. Lokaci guda kuwa wayarsa ta yi ƙara. Ƙarar wayarsa ne ya sa ya buɗe idanunsa wadda suke nan a rufe. Wayan nan don ita kaɗai dama ya sayi wannan layin ɗin. Hannun shi ya kai ya ɗaga wayar haɗi da karawa a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Ka dawo ka amshi kuɗinka, ni ba su nake buƙata ba, gwada ka nake yi kuma alamu sun nuna ka ci jarabawar. Irin maganganun da ta rinƙa jero masa kenan duk wai aniyarta na son amintar da shi da kuma gamsar da shi. Murmushi ya mata wadda ya ratsa kunne da ƙwaƙwalwarta. I'm sorry to say, na riga na wuce. Idan na riga na wuce aji ba na taɓa maimaita shi a rayuwata sai wata rana. Ya ƙarishe haɗi da cire wayar daga kunnen shi. Bai tsaya a wurin ba sai da ya cire layin baki ɗaya ya karya shi gida biyu, ya zuge gilashin motarsa ƙasa, ya yadda layin ta windo, sannan ya maida wayar inda yake ajiye wayoyinsa cikin kujerar mota ya ƙara lafewa ba tare da ya bi ta kan dariyar da Mahmud ke masa ba. Hannunsa ya sa ya rufe kunnuwansa saboda yadda Mahmud ke ta mishi dariya ya hana shi sakat. Daga bisani ya ɗaga, da ya ga ba shi da niyyar barin shi ya huta ne shammace shi ya kai masa naushi. Allah ya taimake shi dai ya yi nasarar gocewa tare da cewa, kai, kar ka lahanta ni don Allah, kawai ka bar ni a haka, ba ni na karzo man ba, don ma ka samu ina rako ka, tunda an kasa ka shi kenan sai ka sake sabon lale, amma fa ka yi abin da ya kamata. ‘Yan matan zamanin nan da kake gani, idan ka ce za ka ci gaba da zuwa musu a matsayinka a haka, to za ka daɗe a ƙasan, na gaya ma. Dariya ne ta suɓuce wa Khalifa ba tare da ya shirya ba, inda suka dara tare da Mahmud ɗin, wadda shi kanshi lamarin na bashi mamaki game da abin da yake cikin nan game da yana ɗaure masa kai. Karo na uku kenan duk tafiyar shi haka take kasancewa iri guda. Sai yaushe, sai yaushe, sai yaushe ne zai ga sauyi? A yaushe ne zai ga wannan ranan rana ta ƙwarai? To, sai dai ɗan Hamza cewa nake ka ci gaba da yi, zai zo. Tsaye yake a cikin tafkeken ɗakin taro a gaban wani hamshakin teburi wanda yake ɗauke da aƙalla ma'aikata kimanin mutum 40,000. Hannunsa guda ma'aikatar na ɗauke da mutum 40,000 kai. A ɗakin mitin ɗin mutum 40 ne. Hannunsa guda ɗauke yake a gaban teburin yayin da hannunsa ɗaya ke wuwulla shi cike da gwanancewa duk wadda bai san yana yi ba. Da alama bayani da yake yi wa ma'aikatan da suka bashi dukkanin nutsuwa da hankalinsu. Ya ɗauki zafi da tsawon lokaci yana musu bayani. Daga bisani kuwa ya zo gaban teburin ɗin ya duba agogon hannunsa, wadda agogon hannunsa kaɗai zaka kalla zai iya nuna maka mutum ne mai kiyaye lokaci da kuma bata alfanun lokacin. Is there any problem? Ya ƙarishe jimillar maganar tasa ta ƙarshe yana mai duba fuskokin ma'aikatan. Kowanne daga cikinsu ya gamsu haɗe da girgiza kai. Ganin hakan ne da ta kasance ya sa ya soma tattara kayan da ke teburin nashi ba tare da ya yi wani abu ba, haɗi da ba da umarnin a rufe taro da addu'a kamar yadda yake a ƙa'idarsa. Shi ne mutum na farko da ya soma fita daga wurin ɗin yayin da Shahid ya rufa masa baya, su ma suna magana ƙasa-ƙasa a bakin hall. Ɗaya daga cikin mutanen da ke tsaye a wajen ne ya karɓi kayan hannunsa ya bi bayan shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka sauko ƙasa zuwa hawan ƙarshe na kamfanin inda ofishinsa yake.
Mahmud ne kawai a zaune a cikin ofishin, ya sa kwamfuta a gaba, da alamu wani aiki yake ragewa mai muhimmanci. Hannu Mahmud ya bai wa Shahid suka gaisa cike da alamun cikakkiyar sanayya tsakaninsu. Bayan security ɗin da ke riƙe da kayan Khalifa ya ajiye ya fice, yayin da Khalifa ya wuce bakin freezer inda ya ɗauki ruwa ya sha. Bayan ya rage suit ɗin da ke jikinsa ya dawo ya shige toilet. Alwala ya ɗauro ya zo ya shige cikin ofishin shi, ya tarar da Shahid da Mahmud suna hira, wadda hiran da suke yi fiye da rabinta abin da ya shafi kasuwancinsu ne, wadda yake ɗaya daga cikin lamarinsu. Wayoyin shi wadda ke ɗauke da lambobin duk mutanen da ya baiwa muhimmanci a rayuwarsa, to lambarsa yana cikin wannan wayar tasa. Wannan wayar ya ɗauka kai tsaye ya nufi bakin ɗaya daga cikin windon da yake cikin ofishin nashi. Za ka iya kiran shi da ƙofa saboda kaɗan ne ya rage bai kai ƙofa ba. Gilashi ne kawai zalla a jiki, wadda hakan ba ƙaramin gano ainihin farfajiyar kamfanin daga sama har ƙasa yake ba. Bugu biyu aka ɗaga wayar, ajiyar zuciya ya sauke, sallamar matar ne ya ratsa kunnensa da sanyin murya kamar yadda halittar muryar shi take, ya amsa sallamar sannan ya ce, "Ammi, barka da warhaka." "Barka dai Khalifa, kun fito daga taron ne?" "Mun fito Amina, to sai dai a ci gaba da mana addu'a, Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya dafa mana, ya shiga lamarinku, ya kuma zamo jagora a gare ku, ya albarkaci rayuwarku." Cike da jin daɗi yake amsawa da amin, amin, amin. Idanuwansa a limshe haɗi da shafo ƙirjinsa da hannunsa ɗaya. "Ya jikin naki Ammi, kin sha maganinki na rana? Na ga lokaci ya yi." Murmushi ta yi cike da ƙaunar ɗan nan nata. "Khalifa kenan, baka gajiya, kamar ba awannin da suka shuɗe muka gama waya da kai ba. Jikina alhamdulillah, magani kuma ina sha. Na gama sha ma kenan kiranka ya shigo." "To ya za a yi na gaji da jin jikinki Amina? Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa." "Allahumma amin Khalifa, Allah ya maka albarka." "Amin Amina, to sai na dawo. Allah ya tsare," ta sake ambata cikin nuna kulawa da ƙauna, ya amsa da amin sannan ya kashe waya haɗi da murmushi na jin daɗi. Abubuwa da dama ne suka fara dawowa a kwanyarsa game da lamarin Amin nasa. Zai iya cewa bai taɓa ganin uwan da ta kai tashi ba, kuma zai iya cewa baya zaton za a samu uwan da ta kai amminsa ko a cikin halittun Ubangiji. Da wannan zancen zuciyan ya ƙariso inda su Mahmud suke. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, zaune yake a gaban ammin tashi cikin sigar hira da nishaɗi, cikin shigar ƙananan kaya na t-shirt da trouser, ƙafafuwansa a tankwashe a gabanta. Plate ɗin da yake gaban shi ne wadda ke ɗauke da tuwon shinkafa da miyar water leaf da ugu, wadda ya wadata da gandan busasshen kifi da kuma tsokar nama. A nitse yake cin abincin shi, gefe guda suna hira da ammin nashi. A hiran ne wadda suke cikin farin ciki, hira ne da ke nuna tsantsar ƙauna da shaƙuwa da farin ciki tsakanin su. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da lallai kuwa akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu. "Khalifa," ta ambata a hankali, wadda hakan ya sa ya ɗago kanshi yana duban ta ya amsa, "Wai sai a yaushe ne kam zan daina jiran ganin zuwan surukar nan tawa?" Murmushi ne ya suɓuce masa inda ya ajiye cokalin hannunsa da ya fara kai lomar da ya niyya yi niyan yi. Cikin kulawa da ƙauna yake duban ta ya ce, "Kwanan nan Amina, kar ki damu, addu'ar ki nake buƙata. Ina so na kawo miki surukar da za ta kula mini da ke, surukar da za ta ɗauke ki matsayin uwa, surukar da za ki ji daɗin zama da ita fiye da yadda za ki ji daɗin zama da ni, surukar da za ta maida ki uwa, surukar da za ta kula da farin ciki da baƙin cikin ki." Murmushi ne ya suɓuce mata tana kallon shi da farin ciki. "Allah ya baka mace ta gari ya kai ɗana, wadda za ta zame maka majingina. Allah ya baka mace ta gari wadda za ta zame maka madafa. Allah ya baka mace ta gari wacce." Amin amin Khalifa ke amsawa da shi ban daga amin ba abin da yake. Amma Khalifa, kana tunani akwai irin wannan matan a yanzu kuwa? Ta ƙarishe magananta da dariya ƙasa-ƙasa, domin har ga Allah bata ɗauki wannan lissafin ba. Ba ta da burin da ya wuce a ce ta ga matar ɗanta Khalifa a yanzu. Burinta ta cilla shi har haka. Kullum dai addu'arta Allah ya bashi wadda za ta so shi tsakani da Allah, nagartacciyar matan da za ta aure shi saboda Allah. Dan maraicewa ya yi kaɗan sannan ya ce amin.
Kin sha gaya mini ba a fidda rai daga rahamar Allah, Amina. Ta jinjina masa kai cike da gamsuwa da zancen, ta ce, "Wannan haka yake, Ubangiji ya maka zaɓi na gari, amin," ya amsa yana mai dukar da kai haɗi da ɗaukan cokalinsa domin ci gaba da abincinsa. Ya ce yana santi cikin cin abincin ne yake cewa, "Amina, a cikin sati na gaba Haidar zai dawo gida hutu." Murmushi ta kamar koyaushe. Bayan kammala komai ne take cewa, "Sun kammala jarabawan kenan?" "Eh, sun samu hutu na wata 2." "To Allah ya kai mana rai," ya amsa da amin haɗi da ɗaukar kofin da yake cike da ruwa ya soma sha. A gefe guda kuwa da sauri take tafiya haɗi da duba agogon hannunta wadda ya nuna mata ƙarfe 9:30 na safiya daidai, mintuna 30 za ta ƙara ta makara, wadda hakan yake daidai da rasa lecture ɗinta na tsawon awa 2. Tsayuwa ta yi turus a gabanta, domin kuwa ɗan dukawa ta yi ganin Asma'u za ta a zaune ne a cikin falon sanye da kayan bacci, wadda hakan ke nuni ko wanka bata yi ba. Bare a kai ga zancen shiri bare su fita. Hannunta ɗaya riƙe da kofi na ti tana kurɓa a hankali, ɗaya hannunta kuma wayar ta ce ƙiran iPhone 8 tana latsawa, jikinta sanye da kaya. A haka ta ƙariso ta tsaya a gefe guda. "Ashe baki shirya ba, Anti Asma'u?" Sai da ta shaƙi iskanta iya yadda ta so kafin ta amsa, "Eh, sai ƙarfe 11 nake da lecture. Kin ga kenan ba yanzu zan shiga ba." Ta yi magana cike da damuwa saboda Daddy yana gida, kusan ya san lokutan fita lecture ɗinsu ɗaya ne, tare suke fita su kuma dawo a tare, a iya saninsa kenan. To, idanu ta ɗaga ta kalle ta haɗi da watsa mata wani kallo. "Na ga alamun raini na son shiga tsakaninmu ko, Aisha? Duk saboda sharing na abun hawa da muke yi ko? To ki shiga taitayinki. Ke kanki kin san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Banda jami-jami irin na Daddy ma da sunan wai zumunci, me zai zo ya haɗa ni da ke? Sai dai ki dinga hango ni ta cikin gilashi. To ba na son zira kai, in za ki wuce ki wuce, ki je ki hau abin hawa na haya ki wuce. Dama da shi kika fi dacewa kuma da shi kika saba." Tana kaiwa nan ta maƙala earpiece a kunninta, da alama kira ne shigo wayarta za ta amsa. A kasalance take takawa ta isa harabar gidan, zuciyarta fal da tunani. A tsammanin kyautatawa ne ya sanya haka. Kyautatawa ne zai sa ka so mutum ko da ba ka son shi, kyautatawa zai sa ka so shi. To sai dai ita a nata gefen Asma'u ba haka ba ne. Momi kuwa har yau ta kasa fahimtar a wani aji Momi ta ajiye ta. Bambancin rayuwar da ta baro da wannan ba zai wuce sauyin muhalli da kuma sutura ba, sai kuma ilimi da ta samu. Amma baya ga haka za ta iya kiran rayuwarta da wadda ta baro da matsayin sammakal a wajenta. A'a, ina ma za ki haɗa Aishatu? Ba zai yiwu ba. Ke Aishatu, ina za ki je da ƙafa? Nan ta tsinkayi muryar Daddy da ke fitowa daga babban falon shi yana ganawa da baƙinsa, wadda sam bata ma lura da shi ba saboda zurfin tunanin da ta yi. Cikin hikima ta yi ƙoƙarin saisaita yanayinta ta ƙariso gare shi da girmamawa. "Ina kwana, Daddy?" Ta soma gaida shi domin yau duka-duka ba su samu damar haɗuwa ba, kasancewar jiya ƙarfe 10 na dare ya dawo ƙasar, ya kuma buƙaci Momi ta taso ta, sai dai tana jin lokacin da ta ce masa ai Aisha ta yi bacci. Bayan idanunta biyu a lokacin ma littafi ne a gabanta take karatu, amma ƙiri-ƙiri aka ce ta yi bacci. Har lokacin da ta shige ɗakin Asma'u ta tarar da ta kanta na nan ta fito dajinsu akan ta fito dadinsu ya dawo, amma Asma'un ta yi ƙememe ta ce wai ta gaji sai gobe. A haka Momi ta fito ta ce masa ita ɗin ma ta yi bacci. "Ina za ki je, Aisha?" Ya sake jefo mata tambaya bayan sun gama gaisawa, wadda ba ta da wata ƙaryan da za ta masa domin kare Asma'u a wannan karo. Saboda haka kai tsaye ta ce makaranta. Agogon wayar ya duba sannan ya ce, "Ina Asma'u, ina kuma direba?" Kanta ta dukar ƙasa ta ce, "Akwai bambancin lokaci na fitar mu a yau." Ya jinjina kai tun da dama shi can ba mutum ne mai yawan sa ido da takura ba. Haka ya sa abubuwa da dama suke gudana a cikin gidan ake musu kwaskwarima, a sauya musu salo, a bar shi a haka ya karɓa ba tare da ya tsaya ya sani ko ya yi bincike ba. A daidai wannan lokacin direbansa Usman ya turo gate ɗin gidan ya shigo.
Ga tsammaninsa a lokacin za su tafi, haka ya sa Daɗi ya sallame ta da gudan dubu dubu sabbi fil, 5,000 da suka rage masa bayan sallamar waɗanda suke neman taimako. Wanda suka rage, ta san baya kyauta a dawo masa da shi, hakan ya sa ta sa hannu bibbiyu ta amsa haɗi da zero godiya. Ko cikin motar tunanin karamci irin na Daɗi take, har abada har abada har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da alkhairansa da karamcinsa a gare ta ba. Ƙaran wayar Usama ne ya dawo da ita hayyacinta, ta ɗaga domin jin yadda yake amsa wayar da dubirbircewa ta san da magana. Ki haƙuri ranki ya daɗe, yanzu zan ajiye ta na dawo, na ɗauka ba za ki fita ba ne. Kalmar ki haƙuri ya ta maimaitawa, sai dai hakan bai hana Asma'u ta yi masa tatas ba har ma da alakorin zagi da ta ɗora masa haɗi da katsewa. Kaga ka ajiye ni Usama, ka je ka ɗauko ta, zan ƙarisa da wani abin hawa. Yana bala'in ganin kimar Aisha saboda yadda take girmama shi tamkar yayanta, haka yasa ya ce ki bar shi kawai. Dole zan ƙarisa da ke Aishatu, ko da na ajiye ki na koma ɗauko ta ma ba tsira zan yi ba, dole ne kawai sai ta yi abin da za ta yi. Ka ajiye ni babu komai, laifin ai zai ragu idan ka ce mata ka ajiye ni, ba kamar ka kai ni makarantan ba. Haka ya gangara gefen titi ba da son ransa ba ya ajiye ta, ya juya ya koma ta tsaida a daidaita sahu ya ƙarisar da ita makaranta. Idan da sabo ta jima da sabawa da halayyar Asma'u, ta riga ta haddace su tsaf, shi yasa ba komai ke ɓata mata ranta ba. Mrs. Muhammad ce, wato Safiya Abdullahi Musa Huguma. Ƙarfe 1 ta fito daga library cikin makarantar ta ƙarisa masallacinsu domin yin sallah. Tattaunawa suka yi da sauran ɗalibai 'yan uwanta mata a kan lecture ɗin da suka gama, da kuma ƙoƙarin yadda kanta yake ƙasa. Da yawan ɗalibai suna maƙale mata ne saboda tana sanar da su abin da ba su fahimta ba. Bayan kammala alwalanta ne tana dab da shiga masallaci wayarta ta yi ƙara, ta dakata ta ciro ta ta duba. Ganin mai kiran sunan Goggo Asabe ce yasa take kiranta. Goggo Asabe ƙanwa ce ga mahaifiyarta, mace ɗaya tilo kenan tak wadda take iya ƙoƙari wajen ganin ta taimaki rayuwarta. Tana ɗaya daga cikin jerin jama'ar da ba za ta taɓa mancewa da su ba a cikin littafin rayuwarta. Gefe guda ta samu jinkin wata bishiya ta jinginu bayan ta katse kiran ta kira ta da kanta domin kada ta cinye mata kuɗi. Gaisawa suka yi bayan 'yan tambayan lafiyar mutanen juna da mutan gida da suka biyo baya ta ce da ita, Indo, hala baki san malam bai da lafiya ba? Kai haba dai gwaggo, tun yaushe? Sati 2 kenan malam bai da lafiya, har asibiti an kai shi a cikin gari ya kwanta, amma alhamdulillah jikinsa da sauƙi, an sallamo shi, kwanansa 3 yanzu da dawowa gida. Ayya, to Allah ya sauke ya bashi lafiya, insha Allahu zan shigo garin a cikin ƙarshen satin nan na yi masa sannu kafin ake masa sannu kafin na iso. To shikenan zai ji, sai kin zo, Allah ya kawo ki lafiya. Amin goggona, na gode, ki gaishe min da Sulami. Za su ji. Daga haka ta katse wayarta ta maida ta jaka, sannan ta yi ajiyar zuciya, ta tabbata ba don Goggo Asabe ba lallai ba za ta san da rashin lafiyar malam ba. Ta rasa wani irin baƙin abu ta aikata da har baƙin jini yake bibiyarta a wajen danginta na uwa da na uba. Me ta musu haka wadda kowa bai damu da rayuwarta ba? A hakan ma takan iya cewa alhamdulillah da yadda ta tsinci kanta a yanzu akan shekaru kusan 7 zuwa 10 baya da suka shuɗe, wadda abin ya yi tsanani da tsamari wadda har ba ta marmarin tunowa. To sai dai har yau akwai wani wawo kekin tabo da kuma giɓin da ke rayuwarta wadda bata san ranar da wannan giɓi zai cike ba, bata san ranar da wannan babban jigon zai raɓe ta ba, bata san yaushe zai waiwayo ya dubi rayuwarta duba irin na idon rahama ba, kamar yadda sauran 'ya'ya suke samu daga wajen uwayensu. Da wannan tunani ta ƙarisa cikin masallaci haɗi da tada sallah. Cike da nutsuwa ya kammala sa maɓallin rigar shi wadda kuɗinta aƙalla zai iya kai ₦2,000, ita kuma wandon jeans ɗin da ke jikinsa haka. Ya ɗauki turarensa zai fesa, ya tuno wani abu ya maida ta ya gyara, inda ya sake miƙa hannu ya ɗauko wani daban wadda aƙalla kallo ɗaya za ka masa ka ƙiyasta kuɗinsa, wadda ba zai wuce ₦1,000 ba ko 800 idan ya yi wuta kenan 1,000. Ya fesa a jikin shi, duk da ƙamshin turaren ɗin yana nan kuwa kuɗin shi bai kai ƙamshin ba.
Turare ne wadda yake mu'amala da su, amma bai saba ba. Haka dai ya haƙura, yana jin daɗin ƙamshinsa duk da daidai bai da tsada, saboda turare ne mai sanyi wadda yake tafiya daidai da hankali. Gaban madubi ya ƙarisa ya dubi kanshi, sai da ya murmushi sannan da fara'a, duk da fara'a da take nan a fuskan shi, amma kayan sun masa kyau. Kayan gwanjo ne, duka duka ba su fi 2,000 ba, ya faɗa yana shafo gaban rigar da ke jikin nasa zuwa saman cikinsa. Ya tuno da lokacin baya da suka shuɗe, a wani zamani da ya tafiyar ruwa da dukkan farin cikin rayuwarsu, wani ƙarni wadda ba su taɓa tsammanin zai wuce ba, babinsu zai shafe kamar bai taɓa wanzuwa a cikin littafin ƙaddararsu ba. Tunanin shi ya sake zarcewa ne lokacin da yake gyara sumar kanshi da wadda ta yi matuƙar yi masa kyau. Kafin ya kai ga ajiye kum ɗin hannunsa aka turo ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Mahmud ne ya shigo, idonsa na kan Khalifa daga gani da tambayoyi fal a ƙwaƙwalwarsa, wadda tun kafin ya je ya jefo masa tambayan "Menene haka kake, malam? Ban fahimce ka ba." Ya juya ya ci gaba da gyara kansa kafin ya bashi amsa. "Na zaci shiga ta kawai ta isa ta baka amsar abin da ke faruwa. Wai har yanzu baka haƙura ba ne? Baka daina ba?" Ajiye kum ɗin yayi, ya tako inda Mahmud yake, ya ɗauki ƙaramar bibo ɗin da ke ajiye a kusa da shi, ya buɗe bayanta ya sanya mata layi. "Na sake haɗuwa da wata kuma na fuskanci kamar wannan karo da nasara." Dariya Mahmud ya bushe da ita haɗi da kwantar da gadon bayansa a saman gadon Khalifa. Dariyar Mahmud bai dame shi ba, sai yunƙurin kunna wayar da yake bayan ya kashe tsadaddun wayoyin shi guda uku, ya jefa su a cikin wata 'yar ƙaramar jaka, ya ciro wannan bibo da yake aiki da ita da sabuwar layin da ya sa. "Me yasa kake wahalar da kanka ne? Babu gaira babu dalili, my man. Ka sake kuɗi ka auri duk kalar macen da kake so. Kada ka ba wa jinsinka da jininka wahala mana. ‘Yar ƙasar nan ko ‘yar wace ƙasa kake so za ka aura a cikin matan duniyan nan yanzu, kuɗi ne kawai suke so, su ma matan. Mai kuɗi suke nema. Ko da bai da hali mai kyau, to shi ne kawai burinsu. Ko da ba saurayi ba ne. Kai, in taƙaice maka, ko da ba kyakkyawa ba ne, ƙarshen taƙaitawa ma ko da jahili ne. Bare kai da babu abin da Allah ya hana ka. Come on, my man. Ka ajiye wannan game ɗin da kake, ka fuskanci reality ɗinka. Babu irin matan da ba za ka samu ba a yanzu. Ba ka gani idan ka soma farauta daga ƙarshe sai ka ga no signal a irin wannan yanayi?" Hannunsa ya kai ya ɗauki jakar nan ya koma ya ba wa Mahmud wadda ke gaba wai ke magana, inda ya doshi ƙofar fita ba tare da ya ce musu ci kanka ba. Haka ya sa ya miƙe ya ɗauki jakar ba tare da ya wani abu ba, yana sauya topic ɗinsa. Ya san koda ya ci gaba da magana Khalifa ba zai taɓa sauyawa ba. "Ka raka ni mu shiga na gaida Ammi. Daga nan sai na yi da nufina inda na nufa. Ka fito daga wajenta in ka kwashi su Jibril duka ku wuce kamfani, zan tarar da ku a can. Da mota ɗaya zan fita kuma bana buƙatar kowane security." Ya faɗa yana ci gaba da duba lambar sabuwar budurwar shi wadda ya sanar mata da tahowar shi yanzu. Yana fita duka suka taso daga inda yake, da hannu ya ɗaga musu. "Bai buƙatar kowa, mota ɗaya ta ishe ni da direba. Za ku jira Mahmud, za ku tafi tare da shi, ni zan zo daga baya. Kai yauwa ka kiyaye." Ya jinjina haɗi da gama komai ya buɗe motar da kanshi ya shige gidan baya, direba ya ja suka wuce inda ya bar makekin gidan nasu. Layuka guda biyu suka rage masa kafin ya ƙarisa layin gidansu, ya bashi umarni ya sauke shi ya jira shi, ba da jimawa ba zai dawo. Babu musu ya tsaya kamar yadda ya umarce shi, ya buɗe mota ya fita. Ya taka da kanshi yana jin daɗin takawar da yake yi, tafiyar ƙafa ko banza yana motsa jikinsa da gaɓoɓinsa, ba kamar baya ba yadda idan ba da mota ba baya iya komai da ƙafafunsa. Sauƙin abun ɗaya dai baya da lalaci, duk safiyar duniya sai ya shiga ɗakin da ke ɓangarensa wadda suke cike da na'ura na ƙarafunan na'urorin motsa jiki. Flashin ya yi bugu biyu ya katse, shi kansa sai da abin ya bashi dariya ba kaɗan ba da ya mata flashin. Shame on you, Khalifa. Haba haba, wai yau kai ne kake flashing? Allahu ya hadik.
Abin da ya furta kenan zuciyarsa yana jin wani yanayi da murmushi gami da rankwashin kanshi da kanshi. Fitowarta ne ya sa shi ya mai da hankalinsa ga ƙofar gidan da ta fito. Ta yi kwalliya cikin atamfarta, sannu da zuwa ta yi masa kamar wani mai neman wani abu, amma sai ta basar saboda jin kanta da take da shi irin na nuna wai ita mace mai aji ne. Yauwa, barka da fitowa. Ina abin hawan yau kuma? Ta tambaya kai tsaye tana duban shi. Wani abu mai kama da mamaki ne so mamayarsa, amma sai ya yi hanzari domin kau da kai haka ya ce, kin san ƙarfen nasara ba shi da tabbas, yau ta ƙi tashi, shi yasa na yanke shawarar na taho da ƙafa. Kan bala'i ana wata ga wata, ta furta a ƙasa ƙasa. Ashe kuwa ya ji ta sarai. Na'am, me kika ce? A'a, babu komai, shigo daga ciki dai kawai, ta yi magana ranta a ɓace. Babu musu ya biyo bayanta suka shigo storeroom ɗin gidansu, duk da cewa ba baƙonsa ba ne zuwa gidan ɗin. Sau uku kenan yana zuwa. Kallon farko zuwa na biyu zaka yanke wa mazauna gidan ajin rayuwar da suke ciki. Babu alamun suna cikin talauci, duk wata alama na rufin asiri akwai a cikin gidan ɗin. Kamar yadda ya tsammaci, akwai tarbiyya gwargwado a gidan su Khadijan ɗin. Nan ɗin ma ta yi masa masauki, ta gabatar masa da abin motsa baki kamar kullum. To sai dai abin da ya fuskanta, abin da aka kawo masa jiya da sake zuwa da ya a yau ya bambanta, domin tsadar su ma daban ne. Tsadar wadda aka kawo masa ya ragu akan wadda aka kawo masa rana. Tashin hankali. Nan ya ci gaba da duba komai da komai. Ya san bai taɓa ba wa Khadija ko sisi ba, haka ita ma bata taɓa roƙonsa ba. Amma a yau ya lura duk lokacin da suka yi tun lokacin da suka yi sallama zai tafi ba tare da ya miƙo mata komai ba, yakan ga ɓacin rai ƙarara a fuskanta. Har idan ya koma gida ya kira ta da zummar zai gaya mata ya iso, ba ta ɗagawa, sai dai ya share wannan batun ɗin. Tun kafin a ci Talata da Laraba, siran tasu ta gyara zama tare da sake lanƙwashe murya. Dama Muhammad, akwai wata 'yar maganan da nake so mu yi da kai. Ina sauraron ki, yayi magana haɗi da lanƙwashe ƙafafun shi waje guda tare da zuba mata ido. Nan ne ta jiya mata wani mugun girma da ƙwarjini ya cika mata falon. Abin da take yawan tunani kenan, me yasa yake yawan cika mata ido da ƙwarjini? Wadda wannan dalili ne yasa tun zuwansa na biyu ta kasa koransa bare ta masa wulaƙancin da take so. Janye ƙwayar idanunta ta yi cike da dakiya da dauriya, don ba za ta iya kallon idonsa ta masa wannan magana ba. Dama biki za mu yi na wata ƙawata, ina so na fi an fidda anko ne, ina so ka yi mini. Ya janye yatsansa daga leɓɓansa wadda ya ɗan motsa jikinsa kaɗan ya ce, kamar nawa ne kuɗin ankon ɗin? Sai da ta yi rolling na ƙwayar idanunta ta juya su sannan ta ce, 30,000 ya isa, idan so samu ne kuma akwai na 40,000. Murmushi ne ya ƙwace masa, amma iya zuciyar shi. Ba kuɗin da ta tambaya ba ne ke bashi mamaki, ba matsalarsa ba ne kuɗi a yanzu. Akwai ninkin ninkin su a gare shi wadda ya fito da su yau ɗin nan don kawai ya ɗan mata kyauta, matuƙar ta tsallake tarkon da ya ɗana mata in bata nemi komai a wajensa ba. Bisa mamakinsa shine yadda yarinyar nan budurwa wadda bata rasa komai ba da kama daga sutura da komai ta sake duba ƙwayar idanun namiji, amma wai take roƙon shi kuɗin da za ta ɗinka sutura a jikinta. Haka kanta a tsaye babu kunya, tamkar za ta ba shi ajiya. Kai yake kaɗawa, zuciyar shi na gaya masa bata gama cin jarabawar ba, babu shakka. Ya na ji kayi shiru ne? Ta tambaye shi tare da ɓata rai game da zaro ido waje. Babu komai, gani ne kuɗin ba su yi yawa ba. Tsaf ta ɗinke gidan sama da ta ƙasa. Just 30,000 ko 40 ɗin ne. Oh, kai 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 kai, kuɗin sun yi yawa. 30,000 ko 40 ɗin ne suka yi yawa, ta bashi amsa. Ko yawa ne ko iyawa ne ba za ka yi ba. Thank God da ba a gaban ƙawaye na yi wannan magana ba, da ka cika ni da kunya. Ba za ki ji kunya ba insha Allahu, zan shiga in fita, amma dai ki mini haƙuri kaɗan, kin san abinka da almajiri mai nema. Babu damuwa, ni dai in zan samu shikenan, kar ma ka wuce nan da sati ɗaya. Ta ƙarishe haɗe da shagwaɓe masa fuska inda ta yi mamaki sosai. Haƙiƙa ta yi masa rakiya har ƙofar gida, yau dai kan cike da kulawa. Ta koma inda ya ci gaba da takawa ya nufi inda abinsa yake da Khadija yake tunani, har ya isa bakin motar wadda tuni direba ya buɗe masa shigewa ya maida ta ya rufe ya zauna mazauninsa, shi kuma ya tada mota suka bar unguwar. Ashe dukkan warja ce.
Ya yi magana a cikin ransa cikin sigar tambayar kansa da kansa. Ya ciro sabbin kuɗaɗen da ya je da su, wadda aƙalla sun kai 400,000, wadda so yake ya mata kyauta. Ya kalle su, ya watsa su cikin ma'ajiyar motarsa, ya maida ya kulle, yana ajiyar zuciya. Ya shafi kansa sau biyu yana kiran sunan Allah domin neman taimako, idanunsa a limshe yana sauke numfashi. To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan a cikin littafinmu na yau wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma, mai taken Ɗaurin Ɓoye. Mu je zuwa kashi na gaba wadda ba da jimawa ba zai zo gare ku. A huta lafiya.